'Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bala'i da fitinan zuwan Dujal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hadisi ingantacce ruwayar Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu bala'i a doron ƙasa irin fitinan zuwan Dujal.
‘Yan uwa, kar mu shagalta da duniya mu manta da alamomin tashin alƙiyama, wanda zuwan Dujal yana ɗaya daga ciki.
Alamomin zuwan Dujal: ƙarancin ambatonsa, shagaltuwa da rayuwar duniya, ƙofofin Madina za su zamo guda bakwai, yawan jin waƙa, da sauransu.
Fitinan Dujal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani annabi da bai yi ma al'ummarsa bayani akan masifan Dujal ba.
Babban fitinansa, yakan yi da'awar shi Allah ne, yakan kashe ya raya, ya yi umarni da a yi ruwa, yakan yi umarni da arziki ko talauci, idan ka bi shi za ka yi arziki, in ko ka ƙi sai ya kashe ka, kuma zai yi kwana 40 a duniya, a cikin mintuna zai zagaye duniya.
Alamarsa in ka gansa ido ɗaya, matashi, maƙaryaci, kuma an rubuta kafirin a goshinsa.
Shi ne Annabi Isa alaihi salam. Bin Allah da manzonsa, da yawan karanta Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannama wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal, attahiyya da aya 10 ta farkon suratul Kahfi. Allah ka kare mu.